Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tarmamar. Ga farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. An naɗa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari matsayin shugaban majalisar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2022. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta nemi afuwar 'yan Najeriya da su yafe wa mai gidanta bisa rashin cika musu burika da ba su yi ba a mulkin su. Ƙungiyar manoma a Najeriya ta ƙudiri aniyar shawo kan matsalar ƙarancin abinci a ƙasar baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kogi ta shigar da kamfanin Dangote ƙara a gaban kotu bisa iƙirarin mallakar kamfanin siminti na Obajana a jihar. Firayim Ministan ƙasar Birtaniya ta yi murabus a yau Alhamis. Kanun labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Alhamis 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban majalisar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC, yayin da aka maida Abdullahi Adamu ya zama mataimakin shugaban majalisa. Asiwaju Bola Tinubu ya koma matsayin mataimakin shugaban majalisar yaƙin neman zaɓe na biyu a sabon jerin, sai Kashim Shettima zai riƙe mataimakin shugaban kwamitin. Jaridar Premium Times ta ce tsohon gwamnan Borno kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim zai jagoranci kwamitin neman kuɗin yaƙin neman zaɓe. James Faleke na sakataren majalisar yaƙin neman zaɓen ɗan majalisar na Legas yana cikin na hannun daman Bola Tinubu mai takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Jaridar ta ce cikakken jerin da ya fito yana ɗauke da duk 'yan kwamitin da jagororin kwamitin PCC da zai taya Bola Tinubu neman zaɓen zama shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da zai zo a gaba. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ce saboda yawan burin da 'yan Najeriya suka ci akan gwamnatinsu, ba ta da tabbacin ko sun biya wa 'yan ƙasar buƙatunsu da suka ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. Aisha ta bayyana haka ne cikin wata hira ta musamman da ta yi da BBC. Ta bayyana cewa wannan dalilin ya sa ta nemi afuwar mutanen ƙasar don ganin sun yafe wa mai gidanta. Ta bai wa 'yan Najeriya haƙuri ne game da wahalar rayuwa da suke fuskanta yayin da addu'o'i na musamman da ta shirya a ranar 1 ga watan Oktoba don bikin cika shekarar 62 da samun 'yancin ƙasa. A lokuta da dama an sha jiyo uwar gidan ta shugaban ƙasa tana sukar gwamnatin tasu ko wasu masu ruwa da tsaki da ke cikin gwamnatin. Lamarin da wasu shafaffu da mai ke ganin Aisha na yi musu hawan ƙawara. Ana ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalar ƙarancin abinci a ƙasar nan. Masu ruwa da tsaki a fannin noma sun ɗauki ɓangaren shawo kan matsalar. Ƙungiyar manoma ta ƙasa AFAN da Tingo Mobile PLC sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya domin samar da kayayyakin amfanin gona, kayan aikin gona da na'urorin tafi-da-gidanka ga manoma don taimakawa wajen inganta amfanin gona da sauƙaƙa samun masu saye. Yarjejeniyar, wadda aka sanya wa hannu a jiya Laraba a Abuja, za ta baiwa kamfanin Tingo Mobile PLC damar samar da kayayyakin noma kamar iri, taki, tarakta, sinadarai da lamuni ga mambobin ƙungiyar AFAN wanda ta yaɗa a ɗaukacin jihohin ƙasar nan guda 36. Baya ga kayan aikin noma, Tingo zai samar da na'urori masu inganci don tallafawa ƙananan manoma da nufin sauƙaƙa shiga kasuwanni don sayar da amfanin gonakinsu. Da yake jawabi yayin rattaba hannu kan yarjejeniyar, shugaban ƙungiyar Tingo Chris Cleverly ya ce an gudanar da wannan ci gaba ne a nufin magance matsalolin ƙarancin abinci a Najeriya, kuma ya ƙara da cewa akwai buƙatar a tallafa manoma karkara da tsare-tsare da za su bunƙasa amfanin gonakinsu. A cewarsa, ci gaban zai kuma magance rashin aikin yi tare da baiwa ƙananan manoma damar ba da gudunmawa mai ma'ana ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Hukumar da ke yaƙi da almundahana da sauran laifukan cin hanci ICPC ta ce ta rufe jami'o'i da kwalejin kimiyya da fasaha da ke bayar da shaidar digiri Ta bogi guda 62 a faɗin ƙasar. Hukumar ta ce wannan abu ne da ke neman zama ruwan dare a Najeriya, domin kuwa babu wata jiha a faɗin ƙasar da ba a samu irin wannan makarantu ba a cikinta. Cikin shekaru da ICPC ta kwashe tana gudanar da wani bincike a ɓoye, ta kai ga gano adadin makarantu da suka haɗa da jami'o'i da kwaleji-kwaleji guda 62 na bogi da ke bayar da shaidar digiri a faɗin Najeriya. Amma ta ce an fi samun irin waɗannan makarantun a arewa ta tsakiya a Najeriya. ICPC ta ce ta bayyana haka ne a matsayin gagarumar ɓarna domin shaidawa 'yan Najeriya cewa tana kallon duk wani mai shirin yin almundahana a kowanne fanni. Ta ce ko da za a ɗauke kai a ko'ina, to ba dai a ɓangaren ilimi ba, domin kuwa duk ƙasar da ba ta da tsarin ilimi ingantacce, to gobenta zai iya kasancewa cikin ƙila waƙala. Muhammad Ashiru Baba shine shugaban sashen wayar da kan jama'ar ICPC, ya kuma ce abin takaici ne halin da ilimi ya tsinci kansa a Najeriya. Ya ƙara da cewa a kwanakin baya an kama sansanin 'yan bautar ƙasa da suka yi na bogi, wani abu da suka jima ana ɗaure musu kai. ICPC ta cimma nasarar kulle waɗannan jami'o'i na ta hanyar bayyanar da samu daga hukumar da ke kula da jami'o'i ta ƙasa NUC, kuma tun daga shekarar 2016 take gudanar da aikin har zuwa yau. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kogi ta shigar da ƙarar kamfanin Dangote kan batun wanda ke da mallakar kamfanin siminti da ke Obajana a jihar. Babban mai taimakawa gwamnan kan yaɗa labarai Muhammad Enugu ya tabbatar wa manema labarai, inda ya ce sun shigar da ƙarar ne a ranar Laraba a gaban babbar kotun jihar da ke Lokoja. Ya ce gwamnatin na fatan kotu ta yi duba da tsanaki kan yarjejeniyar da ke tsakanin kamfanin Dangote da jihar Kogi da aka cimma a ranar 30 ga watan Yulin shekarar 2002 da kuma ran 14 ga watan Fabrairun shekarar 2003. Sai dai har yanzu kamfanin Dangote bai ce uffan ba akan batun. Wannan ya ƙara da gwamnatin Kogi ta shigar da ta nuna cewa sulhu da shiga tsakanin gwamnatin tarayya ta yi a makon da ya gabata bai yi tasiri ba. A makon da ya gabata ne gwamnatin jihar Kogi ta rufe kamfanin siminti bisa zargin cewa bai bi ƙa'ida ba wajen mallakar hannun jarinsa. Sai dai a martanin da kamfanin Dangote ya yi tun a lokacin, ya ce ya zuba jari a kamfanin siminti na Obajana kuma ya bi dukkan ƙa'idojin da suka dace kafin ya fara harkar siminti a jihar. A cikin ƙarar da gwamnatin jihar ta shigar, ta nemi kotun da ta soke yarjejeniya bisa hujjar cewa ba ta cika sharuɗanta ba, wanda su ne ginshiƙin ingantaccen kwantiragin. Helikwatar tsaro a Najeriya ta bayyana cewa dakarunta tare da haɗin gwiwar hukumar kula da shiga ta fice a Najeriya NIS da rundunar 'yan sandan Najeriya sun cafke wasu jami'an bogi biyu na hukumar bada shaidar katin ɗan ƙasa a jamhuriyar Nijar. Daraktan mai kula da ayyukan yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Musa Ɗandalami, ya bayyana hakan ne ga manema labaran taron mako biyu kan ayyukan sojojin Najeriya tsakanin ranakun 6 zuwa 20 ga watan Oktoba shekarar 2022 a helikwatar tsaro da ke Abuja a yau Alhamis.
Ya ce an kama wanda ake zargin ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke Gagamari a Jamhuriyar Nijar a lokacin da suke yi wa waɗanda ba 'yan Najeriya ba rijista ba tare da sun sanya su cikin ma'adanar bayanai ta Najeriya ba. Dandalam ya zayyana kayayyakin da jami'an tsaro suka ƙwato daga hannun waɗanda ake zargin da suka haɗa da na'urar rijista ta ƙasa NIN, na'urar buga kati, na'urar bin diddigin kwamfuta da injin janareta da sauransu. An bayyana cewa waɗanda ake zargin sun ziyarci sansanin 'yan gudun hijira ne Gagamari da ke Jamhuriyar Nijar domin yin rijistar waɗanda ba 'yan Najeriya ba a sansanin 'yan gudun hijirar. To idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuma, za mu ji wani rahoto na nuna cewa Firaministan Birtaniya Liz Truss ta yi murabus daga muƙaminta a yau Alhamis. Murabus ɗin nata ya zo ne bayan wata 2 da shigarta ofis. Truss ta ce, wadda ta shafe kwanaki 45 a ofishinta, ta ce za ta sauka daga muƙaminta bayan an shafe mako guda ana fafatawar gaggawa domin nemo magajinta. Sai dai kuma lokaci ɗaya aka ji sanar da matakin nata na yin murabus yau Alhamis a wajen titin Downing. Ta ce ta shiga ofishin tare da hangen nesa don ƙananan haraji, tattalin arziki mai girma wanda zai yi amfani da 'yancin Brexit. Ta ƙara da cewa ta fahimci cewa bisa la'akari da halin da ake ciki ba za ta iya ba da wa'adin da jam'iyyar Conservative ta zaɓe ta ba. Don haka ta yi magana da Mai Martaba Sarki ya sanar da shi cewa za ta yi murabus daga shugabancin a jam'iyyar Conservative. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin Esan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amiyatar Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.